وبعد، يا إخواني المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, ina muku fatan alkhairi, fatan kowa da kowa yana cikin koshin lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu akan ayyukanmu na alkhairi, albarkacin darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayani da nake so na yi a taƙaice shine akwai abubuwa da suke faruwa. Akwai wani somebody, wani yaro a Bauchi mai suna Jamilu, wadda ina ga kwana ɗaya ko biyu baya ya fito ya yi hayaniyarsa ya gama, wadda ko jiya ko ɗazun shi ma ya ga wannan yaro mai suna Baffa Hotoro, wadda shi ma ya fito yana ta wasu hayaniya. Akwai abun da kuka manta guda ɗaya, ko akwai abun da nake so in tunatar muku da shi, ɗan uwa. Menene wannan? Shine akwai wata takarda da aka fitar wadda ainihin an rubuta a takardan, wai in ji su bin gani ba, wadda takardan an rubuta wai cewa in ba a ainihin sake Malam Idris ba, da a tada zanga-zanga, da a tada masifa, da a yi menene menene. To, wallahu alamu. Kaga abun da suka faɗa abin nake son na yi magana a kai, ba abun da ni na gani yake rubuce a littafin ba. Abun da nake so in sanar muku da shi shine ba wai mu sai suka danganta abun cewa wai mu yan ɗarika mu muka rubuta wannan takardan domin mu kara jefa Malam Idris cikin damuwa, mu kara jefa cikin wani tsanani, ko kuma mu sa ma a mu a same shi ko a kijininsa. Kaga duk wanda kana da laifi, an kai ka hukuma tana tsare da kai, sai kuma aka fidda wani abu kuma likin aka ce a'a, in ba a sake ka ba ko ba a ma wani abu ba, da a tada fitina. Kaga wannan ya nuna cewa da a yi kusuma da gwamnati, da a yi fito na fito gwamnati. To kaga sai a kara riƙe ka, a kara kuma ainihin ɗaure ka. To wannan takardan wai in ji su babu wa'inda da su rubuta wannan takardan sai ƴan ɗarikan Tijjaniya. To amma abin da nake so in faɗa muku shine, yan uwa, ku sani ba wai cikin ƴan ɗarikan Tijjaniya kawai suke kin jininsa ba, ba wai cikin ƴan ɗarikan Tijjaniya ne kawai suka sani da'awansa ba, ba wai ƴan ɗarikan Tijjaniya kawai ne makiyansa ba. A cikinku akwai makiyansa, a cikinku akwai masu masa hasada, a cikinku akwai munafukinsa, a cikinku ku ɗin da kuke kiran kanku a kuɗin, a cikinku akwai komai abinda ya danganci ainihin kiyayya, hasada, kyashi, sana. Daga cikinku akwai waɗanda ba su son malamin ku Malam Idris. Kuma wallahi ka sa a ranka, ka san a ranka, a cikin ɗan ɗarika wallahi akwai waɗanda suke son Malam Idris, akwai waɗanda suke jin daɗinsa, akwai waɗanda suke kaunansa a cikin ɗan ɗarika a wani guri. Sai dai wani gurin su ɗan samu saɓanin fahimta. Abun ku kuke ɗaukansa da zafi, kuke ruruta abun, kuke girmama abun. Abu ne mai sauƙi ko ke girmama shi, dan uwa. Ku daina ruruta abu, ku daina kuma sa gaba da sana'a tsakanin shi da mutane. Ku wannan yanzu kuna gani kaman abun burgewa kuke yi ko abun ainihin gwaninta, ba ku san kara sana kuke sa masa a idon al'umma ba. Kara sana kuke sa masa a idon al'umma, ba soyayya kuke nuna mishi ba. Wannan abun da yake nema a gurin ku ko yake buƙata a gurin ku, ya ce ku fito ku mishi addu'a, ku fito ku mishi addu'a da ku mishi. Amma ka fito yanzu Abul Fatahi ne zai zauna ya rubuta da wannan abun da kuka ce an rubuta, ko ya yi umarni a rubuta saboda a cuce shi, a ci mutuncinsa? Ko Malam Junaidu ne zai yi haka? Ko Nasir Ado Musa ne zai yi haka? Ko Kakakin Faida Hadi ne zai yi haka? Ko malam ko a cikin malamin mu ga nan da yawa a cikin su abokin su da su zauna su rubuta wannan abun saboda su tura saboda a tozarta shi? Wallahi kar kai tunani haka. Idan ka ɗaura wannan laifin zuwa kan yan ɗarika, ka ɗauki haƙƙinmu kuma ka ci amanar mu. Wallahi ba za mu yafi maka ba. Don a fahimtar mu, a koyarwar mu, a karantarwar mu, mu ba mu iya kiran masifa ta aukuwa mutum ba, kuma Guda ɗaya ya halaka. Mu a cikin mu wannan mu shine fahimtar mu, kuma a kansa muke wallahi. Don haka mu kun mana kazafi, kun mana kagen da ba ku da ainihin me hujja a kai. Ya Allah a cikin ku dai wani rubuta wannan abu. Wani watakila maybe dan uwanku ne wanda yake jininsa yana Amerika ya rubuta ya take. Watakila wani ne da yake jinin ku yana Dubai ya rubuta ya take. Watakila wani ne da yake kin jininsa yana Niger ko yana Chadi ko yana Sudan ko yana cikin Najeriya ko Gombe ko Kano ko Lagos ko Sokoto ko Ibadan ko ainihin Taraba ko Adamawa ko Damaturu ko ina ko cikin ma watakila maybe cikin Bauchin kuma yana ikirarin ahli sunna. Watakila maybe ma daga cikin ɗalibansa ne, ko ma daga cikin yaransa, ko daga cikin makwabtansa, ko ma daga cikin danginsa. Watakila wannan abu ne wanda ba a san waye shi ba, ba a san waye ya rubuta ba. Daga ku daina ainihin yin karya. Abu ne wanda mutum zai zauna a waya ko a kwamfuta ya rubuta abun da ya ga dama ya sake wa mutane, ba yadda ka iya. To kar ka ɗauki laifi ka ɗaura ma abokin gaban gaba. Ko mai laifi ne ya zo da ka ɗauka ka ɗaura wa abokin gaban ka. Kuma mu wallahi ba mu gaba da ku, ba mu gaba da ku, saboda mu ba mu ma son mu dinga tono da laifin mutum muna faɗi. Wala tajassasu wala tanajasu wala tabaru da ayan ta Qur'ani. Mu ba mu bincike, ba mu nemo sirrin wani mu faɗa, ba mu kuma ainihin zuwa mu zo da saboda mu ji an cutar da musulmi. Mu wannan ba aikin mu ba ne. Amma akan kalman da ya faɗa, mu a fahimtar mu kuskure ne. Abin da za mu iya yi shine mu fito mu faɗa abin da ya kuskure, ya fito ya tuba tun da wuri. In ya fito ya tuba, fa ni malhandi. Da yawa sun fito sun taba irin wannan, sun ce sun tuba, magana ta kare ta wuce. Dole da dinga maimaita ta ɗaya biyu ɗaya biyu, amma ba abu ne da kuma da a zauna a dinga tattauna da ba. Wannan matsala ce ta daban, wadda kai abun da ka fahimta daban, abun da ni na fahimta daban, kowa an ce riƙe fahimtarsa. To wannan shine fa. Amma ku daina ɗauko sharri kuna kara sa gaba tsakanin shi da mu. Mu kamar mu misali, wallahi idan ban yi abu kashe na yi, wallahi na fi jin haushin ka. Amma in dai na abu kashe na yi, wallahi babu damuwa. Yanzu da dinji daga cikin malamin mu ne wani fito, wallahi sai kana sai ya sallama, don bai san me hujjarsa na sa yi wannan ba. Amma ni na tabbata mu ba za mu taɓa irin wannan abun ba, ba za mu taɓa irin wannan abun. Kai Baffa Hotoro da kake fitowa yake irin wa'innan maganan, irin wa'innan kalamin a cikin ɗan ɗarika, faɗa min waye ne ya taɓa fitowa ya mishi zagi irin zagin da ka mishi a cikin ɗan ɗarika? Waye taɓa fitowa ya mishi ainihin rashin kunya irin rashin kunya da ka mishi? Waye taɓa fitowa a cikin mu ɗan ɗarika ya mishi rashin mutunci da rashin kunya irin yadda kai ka masa? Dalili kai baka da tarbiyya. Amma mu masu tarbiyya ne, muna da tarbiyya, shi yasa ko mai za mu faɗa muna tunawa, don mun san duk abun da ka ma wani, duk abun da ka ma wani, kai ma dama jira naka. Amma mu ba mu taɓa ba mu kiran sharri ya auku gare shi. Abun da za mu iya faɗa da malamin mu, mun faɗa. Abun da ya ba daidai ba, mun ɗauka mun kai ma hukuma, mahukunta. In sun hukunta su, in ba su hukunta ba, su su da Allah. Da mu an ce in ka ga barna, ka ta da hannunka ko da bakinka. In ko duk ma duka sai ka kauda a zuciyarka, shi ke nan magana ya kare. Biyadihi wa lisanihi wa qalbihi. To amma don haka duka wannan kar mu doke shi wani abu. Ku daina mana karya, ku daina mana karya. Mu ba mu kiran sharri ya auku da shi. Sai dai idan kuma kai ka nemi sharri ta auku da kai, to nan kuma sai mu me sai nan ma sai mu ma addu'an Allah ya kiyaye. Yanzu duk raddin da muke yi fa sai mun ce Allah shi, duk raddin da malaman mu suka kan shi sai an ce Allah shi Wannan ku ya ku wai faɗin Fulani kuti gata kuti, ku kuke ainihin cutar da kawunan ku, ku kanku. Mu wannan abun ba aikin mu ba ne, ba kuma halin mu ba ne, kuma mu ba mu wannan kuma ba za mu taɓa yi ba har abadan abadina. Kaka ɗauka sabida ma wace gaba muke da shi, wace gaba ce? Ku riga da mun fahimci waye shi. Ai ma mutum ba wuyan mutum baka fahimci meye shi ba, amma in dai ka fahimci waye mutum, ai gaba ta kare. Ka fahimci waye mutum, shikenan, mu mun san matsayinsa, shikenan. Yanzu waye ne za ga ya zauna yana mai rabi? Waye ne cikin ɗari, cikin malamin ɗarika zai zauna yana kula shi ma? Waye ne? Ku ya ku ne kuke ta ma raddi ma junanku. Sai dai kawai a cikin karatu sai an taba, in an ji sai an taba dan kalmar sa guda ɗaya a dan warware ta, amma wa zai zauna ya samu minti ma yana sauraron abin da ma yake faɗi? Mu ni kamar ni kai na da shi ne.